Mummunan rikici ya ɓarke Alpha Charles Borno da Daddy Lola. Baɗalar Soja Boy fa sai gaba suke yi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine mummunan rikici ya ɓarke tsakanin Alpha Charles Borno da kuma Daddy Lola. Lalle Alpha Charles Borno ta antayo wasu maganganu wanda bai yi wa Daddy Lola daɗi ba. Wanda Daddy Lola shine wanda ya fara taɓo Alpha Charles Borno, inda ya jawo wasu matsaloli, wanda ya ɗauko wani faifan hoto inda ya nuna wa duniya cewa ai ta tura masa wasu 'yan kuɗaɗe, wanda kuma haka gaba za ta nemi kuɗinta da sauran wasu abubuwan da suka faru dai, wanda haka har ta kai ta kawo kuma Alpha Charles Borno ta fito social media inda ta yi caccaki Daddy Lola kan abun da yake mata baya kyautawa. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Alpha, Alpha, har da wahala haka. Six digit, six digit, six digit, my friend. Ah, this early in the morning. Ah, isn't this too early? Thank you very much. Mwah, mwah. Okay, six digit this early in the morning. Omo. Hey, hey, hey. Thank you very. Ya kika san ha omo. Thank you. Thank you. I really appreciate. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Ah ah. Hey, omo. Hey, hey. Come and join me sing hallelujah. Jehovah Jireh has done me well. Come and join me sing hallelujah. He never failed me at all, at all. Thank you, Alpha Twale.
Idan mutum baya son magana, yana overlooking abubuwa da yawa, sai kuwa kamar tsoron ku ake ji ko tsoron ku ake ji. Na rantse da Allah, Daddy Lola, sai na yi maka rashin mutunci a garin Kaduna. Daddy, me ya taba haɗa ni da kai? Waye kai? Me a tsakanina da kai? A ina ka san ni? Eh, Daddy Lola, zan ci mutuncin ka, na rantse da Allah, wallahi sai in yi maka abin da baka taba expecting ba. Dan bura uba da tsiya, waye kai? Waye kai? Eh, waye kai? Ka zo ka kashe min aure, ka yi min bakin ciki, yanzu kuma ka zagaya kana taba ganganu. Daddy na ya kashe min aure kai ya.
Kin ga da kwana.
Ga son.
Gaskiya Alpha.
Ga Helen, ma'aikaciya ta ce. Ga son ɗana ne. Ga Daddy Lola Fadibi, ƙawata Munaya. Ga kawu lasbon na gidan su mamanmu. Ga Ene, ita ma ma'aikaciya da Bleso. Ga kanwana nan. Zo mana. Are you shy? Why shall you shy?
Even if shy,
even if she shy, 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 she shy for me. Paddy, say hi.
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 Na kashe ma Alpha aure in
Wetin una dey think before? Me una play.
90.
Za su ce hawan jini, shi sa musu hawan jini da farko.
Ah, su kwantar da hankali.
Hawan jini na hau da farko ta fara cewa da
Sun zo celebration na birthday. I'm shy. See you guys. Za a ci uwar saba da kawai.
Wallahi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine baɗalar Soja Boy fa sai gaba gaba take yi a halin yanzu. Nura T-Boy dai ya ɗauko wasu fayafayen bidiyoyi na Soja Boy. Shi dai Soja Boy, Nura T-Boy ya ɗauko bidiyon nashi ne a dalilin ya ɗan mai wata faɗakarwa, amma sai dai kuma kash, abubuwan Soja Boy ɗin har yanzu na ta ƙara gaba gaba. Wanda dai Soja Boy daga ka gan shi a fiska zaka ga kamar mutumin kirki kamule, amma kuma abubuwan da yake aikatawa su sun bayyana shi a matsayin karya dokar addinin Musulunci da kuma karya dokar al'adar Bahaushe. Saboda irin abubuwan da yake na rungume-rungumen 'yan mata da sauransu, wanda hakan kwata-kwata ya yi bawa al'ummar mu bambara kwai. To sai dai kuma Nura Tibo ya ɗauko wannan faifan bidiyo da ya yi, inda ya yi ta a sigan comedy, domin kuwa ya bayyana wa shi Soja Boy abin da yake yi ba daidai ba ne. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe. Ga faifan bidiyon sai ku kane wa idonku.
Yi waƙoƙi guda biyu, ɗayan sunanta Shafa Mata Nonuwa, ɗayan kuma Na Ji Daɗinta. So don samu ku.
Wannan fashi ake kira da ko da tsiya ko da tsiya tsiya ɗin da kuka ji ana faɗa. Abin da Oga Soja Boy ya ɗauko shine ya fuskanci cewa kamar Kura tana nema ta wuce da kan makaɗinta. Kun fahimce ni? Ya gane ya ɗauki tsawon shekaru yana zuba kuɗinsa a industry, yana zuba kuɗinsa a fim, yana zuba kuɗinsa a waƙoƙi, ya yi duk yadda zai yi suna a karɓe shi, amma abin ya gara. Zai zo zan taro, ya je na ya je na, amma babu wanda zai kalle shi ya ce wane ne wannan. Shi kuma duk duniya babu wanda yake buƙata irin ɗaukaka. Ku kuma kun ƙi ku yi supporting ɗin shi. Shi sa ya fuskanci cewa idan ya tafi a haka fa, kuɗinsa da wahalar da ya yi za ta tafi a banza, kuma ba a san shi ba, kuma bai samu ɗaukaka ba. In kuwa kula a wannan abubuwan da suke faruwa, har zuwa ake ɗauko wasu bidiyoyi da ya je ya yi a Turai, ka gan shi ya yi bidiyo kamar BF haka, kamar wani irin American film, ka gan shi a kwance da mace yana kissing ɗinta, kamar dai kun gane ai. Sai ya fuskanci to idan ma misali ya yi irin wannan bidiyon, shi ma din dai ba ku damu da shi ba. Kuma sannan in ma sunan a wannan wajen, shi ai ba su waɗannan mutane ke so su san shi ba, so yake munan dai yan uwansa dai Hausa Fulani Musulmai yan Arewa mu karɓe shi. Sai ga shi ma nan bai kai masa ba. Shi sa ya dawo ya ce to ga abin da ya san matakin da zai ɗauka, shine ya taɓa addini da al'ada. Shi kuma Bahaushe Musulmi, in dai kana so ya ca a kanka na mun faka faka ba tare ɓata lokaci ba, to ka taɓa masa addininsa ko al'adarsa. Shi za ga ya zaɓi ya ringa yin irin waɗannan abubuwan saboda san in dai kun kalla ba za ku bari ba. Amma da ya bi ta lalama, ba ku hankalinku bai karkato kanshi ba. Amma idan ya biyo ta hanyar taɓa al'adar ku da addinin ku, dole za ku karkato kansa. Shi kuma so ke suna ko ta halin ƙaƙa ne. Kun ga yanzu ba ai gashi ne yanzu dole kuna maganar sa kuma kuna kallon shi, duk da zagin sa kuke yi. Amma kusan ta za ka samu matsalar trending din social media, karkarin sa wata ɗaya, wata 2 ne. In ba ku misali, Dan Jahannama. Sanar Dan Jahannama ya fito, malamai manya-manya a social media nan sun zo sun yi ca a kan shi, ana ta kula shi, ana ta hana shi, ana ta ƙoƙarin a defeating ɗin shi. Da ƙarshe fa Dan Jahannama ya mutu, Dan Jahannama bai da account, Dan Jahannama ya daina abin da yake, duk bai daina ba kuma yana nan. Da Dan Jahannama da farko ma rufe fuskan shi yake, sa gilas, ayi ayi da shi ya cire gilas ɗin, ki cirewa. Amma me yanzu Dan Jahannama fuskan shi a buɗe yake abinsa, kuma bai daina ba, kuma an daina kula shi, kuma an watsar da shi, kuma ya daina trending ɗin. Abin da Oga Soja Boy manta kenan, duk yanda kai ga trending ɗinka, sati ɗaya ne, wata ɗaya, ƙarƙari wata 2, duk abin da zaka wallahi sai an watsar da kai, kuma sai ka daina wannan trending ɗin naka. To mun da ka Soja Boy yanzu kana ana hana ko ana cewa bari ana tsine maka, nan gaba za ka yi abin da ya fi na yanzu, kuma wallahi ba za a kula ka ɗin ba. To ka kenan ka ɓata kariyar naka, sannan kuma waƙoƙin naka ba su karɓu ba, kuma sunan da kake so ka yi da ɗan wata ɗaya, wata 2 ne an share shi, kuma har duniya ta naɗe ba za a ƙara ganin ka da daraja ba. Shine kawai kuskuren da kai kenan. Amma me za ka tabbatar kuma za ku gani kuma za ku ce na gaya muku, ba zai daina ba, kuma nan gaba ɗin sai an daina zancen nasa, kuma sunan da yake so yi ba zai ba. Shikenan, wurin kus ɗan kan bera.